Can ma aka ce inimru'un halaka laysa lahu waladun, mutum ne ya mutu baya da ɗa, sai ba a ambaci kuma baya da iyaye ba, amma dai baya da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da yar uwa, falaha nisfu ma tarak, za a bata rabin abin da ya bari. A'a, anan an ce walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. An gane ku? Amma can laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. A can an ce a bada rabi, a nan an ce a bada 1/6. Wanne yafi yawa tsakanin rabi da 1/6? Rabi ya fi yawa. To nan yar uwa ce, nan ma yar uwa. Tsammanin ka yar uwa ɗaya ce za a ce can a bata rabi, nan a ce a bata ɗaya ɗaya cikin shida. Lallai yar uwar da ke can daban, yar uwar da ke nan daban. Domin idan ɗaya ce yar uwar kuma aka ce a bada kasan haka, ya zama a cikin Alkur'ani akwai tufka da warwara. A nan an ce kaza, a can kuma an ce ba haka ba. Wancan aya ta ci karo da wannan kenan. Ina fata an fahimta. Sannan a nan gurin da muke magana, falikulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya in mace ce za a bata sudusi, in namiji ma za a bashi sudusi. Sai Allah ce fa in kanu akthara min zalika, idan sun fi haka yawa, mata ne biyu ko maza ne biyu ko mata ne da maza a haɗe, sun dai fi ɗaya, fahum shuraka'u fi sulusi, to za su yi tarayya cikin sulusi, ɗaya cikin uku za a ba su su raba daidai wa daida. Kuna fahimta da kyau? Za su yi tarayya cikin sulusi, ɗaya cikin uku za a ba su su raba daidai wa daida. Amma a can gurin sai aka ce wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Idan ita mace ce za ta gaje shi, za a ba ta rabi. Amma in ita ce ta mutu a matsayin kalala, dan uwanta zai gaje ta, wa huwa yarithuha, zai gaje ta gaba ɗaya kenan. Ba wani rabi, ba wani ɗaya cikin shida. Tunda ita in shi ne ta samu rabi, to shi idan ita ce ta mutu me ya kamata ya samu? Duka, saboda ka'idar lizzakari mislu hazzil unsayi. Shine wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad, in ba ta da. A nan sai aka ce yan uwan idan sun fi ɗaya, biyu ne, aksara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. A can sai aka ce fa in kana tasnataini, idan yan matan biyu ne, yan uwa za su gaji dan uwansu kalala, falahuma thuluthani mimma tarak, sai a ba su 2/3. A nan an ce su yi tarayya cikin sulusi, a nan a ba su 2/3. Fa in kanu aksara min zalik, fa in kanu kai ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan ko yan uwa ne a cakuɗe maza da mata, falizzakari mislu hazzul unsayin, to sai a yi kowane namiji ɗaya rabon mace biyu. A nan kuma sai aka ce fahum shuraka'u fi sulus, za su yi tarayya daidai wa daidai tsakanin ɗa namiji da ya mace, ba bambanci. A can gurin kullu zakari mislu hazzul unsayin yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bi kulli shay'in alim. A nan fahum shuraka'u fi sulus min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayr mudar, wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Bayan wasici da aka yi wasici da shi ko bashi, wasiyatan min Allah. Lafazin wasiyatan min Allah maf'ulun mutlaq. Menene yayi aiki akan sai yasa shi zanto mansubi? Kalmar yusikumullahu da ke farko, yusikumullahu fi auladikum wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Yusikum wasiyatan kenan, Allah na muku wasici, matukar wasici.